Wanda in ya tabbata yau muna 21 ga watan 8, miladiya ta haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da Masjidi Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan babban birni ta Lafiya, hedkwatan jihar Nasarawa. Wanda jin rana irin cewa muna karanta wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, na babban malami Imamun Nawawi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shiga barta malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. A satin da ya gabata mun ƙara shababi na 304, babin da malam yake karantar da mu hani game da camfi, wanda insha Allah za mu tashi babi na 305. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu da faɗin dukkan abin da ya saba ma ko aikatawa wanda ya saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce babu tahrimu taswiril haiwan bi bisada wal hajr aw thawbi aw sawbin aw dirham aw mu'ati dinar aw wisadatin wa ghairi dhalika, wa tahrim ittikazu suwar fi haidi was saqf wa nawha wal amr bi itlafi sura. Babi na 305, babin da Malam Imamun Nawawi ya ce babin da malam zai karantar da mu haramcin yin hoto na dabba a kan shimfiɗa ko a kan wani dutse ko a tufafi ko a jikin kuɗi, da kuma umarnin da aka cewa mutum ya nisantar da dukkan hotuna, wanda kamar yadda muka riga da muka sani, hoto gaba ɗayansa haramun ne sai wanda ya zama lalura. Ina fata mun fahimta. Dama a musulunci ad-darura ta tubiyul mazura, lalura yakan halasta abin da aka hana ka. Misali, kana cikin tafiya, yunwa ya kama ka, baka samu abin da zaka ci ka rayu ba, gashi kana ganin alaman zaka mutu, sai ka ga mushe. Addinin musulunci ya yarda ka ci wannan mushe din a matsayin lalura. Amma idan ana zaune lafiya kalau, kaga ba za ka ci mushe ba, Allah ya haramta. Ina fatan mun fahimta. To shi ma hoto ya zama lalura ba yanda ka iya, kamar passport, kamar ID card, kamar hoton jikin kuɗi, kaga ba kai kake yin kuɗin ba, ba yanda ka iya, wannan matsayin lalura ne, ba komai. Amma ga kawai ka yi hoto ka je ka yi illajin ɗin suka sa shi a cikin bango don ado ko don tarihi, a wannan bai halasta ba. Wannan shi ne magana na gaskiya. A zamanin manzon Allah sallallahu babu irin hoto da ake ɗauka da kyamara, amma akwai hoto na zane. In an zana, me ake gani? Alaman wanda aka zana ko? To shi ma yawan an ɗauka da kyamara, alaman me? Alaman wanda aka zana, duk hukuncin su ɗaya. Kuma akwai bambancin hoto kuma da gunki. Balantana karo ne ce maka hoto mai inuwa ko mara inuwa, hoto ne wani hoto ne mai inuwa, ba don da aka ajiye shi ba ne kawai. A taƙaice dai, kafin mu shiga cikin karatu, duk hoton da bai zama lalura ba to riƙe shi haramun ne. Na? To sai a tambaye su a gani, sai a tambaye su a gani. Ni ba dan siyasa ba ne, ko? Ni ba dan siyasa ba ne. In ba aliya zai mutum sai ya hoto, wannan su suka sani, ni kan ban sani ba. Na ce in ya zama lalura ba yanda mutum ya iya, shikenan. Ina ba da mun fahimta. Ko ba a lalura irin namu ba, a lalura da shari'a ya yarda da shi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Amma kamar wata da ya shafi 'yan siyasa, wannan su suka sani, ni ba ɗan siyasa ba ne, ba ni tallata kowa. Allah ya samu dace. Malai ce wani Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo hadisi daga gurin Abdullahi da Umar, Allah shi kara musu yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sai ya ci Allah tabbata a gare shi ya ce, innal ladhina yasda'una hazihi sura, manzo Allah ya ce wayanda suke aikata, wayanda suke yin irin wayannan hotuna, yu'azzabuna yawmal qiyamah, za a yi musu azaba ran alqiyama. Yuqalu lahum, da ce musu, ayyuma khalaqtum, ku raya abin da kuka zana. Allah ma sai ya ce musu, ku raya abin da kuka halitta. Kaga ai ba halittar suka yi ba, ai sun kwaikwayi na Allah ne. To ranar tashi alƙiyama da ce musu, da ya ta musu azaba, a ce kuwa ku rayar da abin da kuka halitta, kuma ba za su iya ba. Kwa zai iya halittar wani abu? Babu wannan sai Allah. Kaga wani hadisi yana karantar da mu me haramcin hoto. In kun saurari bayani na farko, na ce banda hoton da ya zama lalura. Balantana wani shi, to ya passport, to ya ID card, to mutum ba zai je aikin hajji ba dole sai da passport, shi ya zama lalura. Abun ba yana hannunka ba ne, yana hannun wasu ne. Kuma wani kar ka yi tunanin wai Ahlus sunna ba, har wanda ba Ahlus sunna ba. Ka ɗauki sufaye, su ma ba su yadda da riƙe hoto ba. ‘Yan ɗariƙu na gaskiya wala ba su yadda ba. Ko a nan gari akwai irin wayannan ‘yan ɗariƙu suna nan, ba su yadda da hoto ba, kuma su yadda da ɗaukan hoto ba, kuma ba su aikin, ba su yadda a matsayin hoto wani abun da za a rinka amfani da shi ba. Inda za a hoton da za mu rinka amfani da shi don tunawa, hoton waye da mu yi amfani da shi? Na manzon Allah ko? Amma yanzu ko da wasa ka ce maka ga wani ya zana hoto ya ce hoton manzon Allah ne, ai duniya ne sai kama da wuta ko? Domin an tozarta shi, an walakanta shi. Kawai tsakaninka da wanda ya rasu ba hotonsa da aka yi ba, addu'a da aka yi mushi, addu'a da aka yi. Inda akwai wanda ya kamata a riƙe hoton shi a ajiye, da sahabbai sun ajiye mana hoton manzon Allah, da tabiya sun ajiye mana hoton sahabbai, da wanda suka biyo bayan tabi'ai sun ajiye mana hoton tabi'ai, inda mu gani mu koyi da su ne. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari ne da Muslim suka haɗu akan ingancin wannan hadisi. Kun ga hadisi ne lamba 1, lamba ne na ɗaya wajen inganci. Sai hadisi na biyu, an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min safarin wa qad satartu sahalatun li bi kiramin fihi tamathil, falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talawwana wajhahu wa qala ya Aisha, ashaddu an-nas inda Allah, ashaddu an-nas azaban inda Allah yawm al-qiyamah alladhina yudahuna bi khalqi Allah. Qala faqadnahu faja'alna minhu wisadatan aw wisadatayn, muttafaqun alayhi. An karbo hadisi daga gurin Aisha, Allah shi kara mace da matan manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tace manzon Allah ya daga wani tafiya, sai na tsirce ɗaki na wajen labule ɗin da wani yadi wanda akwai hotuna a jiki. Lokacin da manzon Allah ya gani, sai fuskan manzon Allah ya canza. Kun ga me ya ga abin da ba daidai ba. Haka ake buƙata in kai Ahlus sunna na gari ne, in ka ga abin da ba daidai ba ka ji haushi, ka ji baka so, ba wai a ji a zauna a yi da kai ba, a ka ji baka so kuma ka yi inkarinsa matuƙai Iyakacin yawon kan kana da hali ka faɗa da baki, in kana da hali ka sa hannu, in baka da hali yi wa'azi, in ma baka da halin wa'azin ka ƙi abin a cikin zuciyanka. Masu wani siffa su ne halin suna na gari. Ba ka ce kana zama cikin masu barna ba, ka ce kana son ka gyara su. Ai mai hadari ma ce wala yajuzu lahu suhbatul fasiki, ko bai halasta gare shi ya bauta da fasiki ba, wala mujalasatu, bai halasta ya zauna da fasiki ba, sai dan da lalura bayan da ka iya. Kuna gidan haya ɗaya, ga shagon ga shagon shi, bayan da ka iya ya zama lalura. In ji Aisha ta ce sai fuskan manzo Allah ya canza. Wa ƙala, sai manzo Allah ce ya Aisha, ai mun karanta hadisan baya, Aisha ta ce nakan iya gane manzon Allah ransa ba ce kira sunana, amma idan manzon Allah yana walwala sai manzon Allah ya kira wani suna daban, kamar ce ya Hamra, ya ki yar fara, ko ya Aish. Amma ce ya Aisha, to alamar rai ya ɓaci. Sai Aisha ta iya gane cewa me manzon Allah ransa ya ɓaci, akwai damuwa. Ka wannan kuma ya zama dole ga duk mata ta iya gane yaushe ne mijinta ransa ya ɓaci, yaushe ne yake cikin fara'a. In ransa ya ɓaci ta sai da ta yi ta tinkare shi, in yana cikin fara'a ma sai da ta yi ta tinkare shi. Amma sabanin mata ne yau, da ga ita ne ma za ta ɓata maka ran. Ka dawo gida ta tarbe ka da farin ciki da annashawa, a ita babu ruwanta, ita dai kawai za ta faɗa maka duk maganan da ya fito bakinta. Allah shi kare mu. Sai manzon Allah ya ce ya Aisha, ashaddun nasu azaban inda Allah yawmal qiyama, mutane suka fi kowa tsananin azaba ranar alkiyama, allazina yudahuna bi khalqillah, su ne wanda suke kamanta halittar Allah. Qalat Aisha ta ce faka tsana, sai da yayyanka wannan labulan, faja Allah minu wisadatan, sai na mai da shi filo, aw wisadataini, ko kuma filo guda biyu. Kaga mai sai ta batar da wajen hoton kenan, ya zama ba za a iya gane hoton wani abu ba, ba wai da aje a ƙona shi ba ne. A idan aka riga da aka canza kalan hoton aka yayyanka, bayan da za a iya gane kai ɗin kaza ba ne. Daman inna masuratu ar-ra's, iyaka yanda ake gane hoton shine kai ko? In babu kai kun ba hoto ba ne. Kun ga sai nace mai sai na yayyanka shi na mai da shi filo guda ɗaya zuwa filo biyu. Kaga tun da ya gane ran mai gidanta ya ɓaci, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to yanzu bari ce abin da za ta data gusar masa da wannan ɓacin rai ɗin. To haka ake buƙata mataye su yi koyi da matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka ɗauko ɓacin ranka kuma da zo ta ƙara maka wani ɓacin rai. Ka wannan kuskure ne. Sai za sai kaga saki yana yin yawa. Ka iya abin da ka samu kenan, ka zo ka ba da ka ciki haƙuri, ta gaya maka maganin banza a lokacin ma baka karya ba, ka yi ƙoƙari ka fafutuko ka kawo musu, amma yanzu a lokaci guda kuma tana ɓata maka da sai ka ga zama ma da ita ya zama maka damuwa. Saboda ana auren mata ne don a samu nutsuwa da su. To kai baka samu nutsuwan ba, Allah ce litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa da su. Allah ce waje Allah bainakum mawaddatan wa rahama. Dama aure kenan akwai sakanu, akwai mawaddatu, akwai rahamatu. Ko ba shi ba ne auren? Nutsuwa, tausayi, jin kai. Shikenan lokacin da take budurwa kana saurayi kun yi aure, to yanzu da samu nutsuwa da ita ko? Lokacin da ta fara tsuba kuma za ka tausaya mata.
Lokacin da ta tsufa kuma za ka ƙaunace ta. Wannan ba shi ne aure. Daga lokacin da aka samu wannan, daga lokacin da aka rasa wannan, to ba daɗin zaman aure. Kuma mafiya yau ana samun matsaloli ne daga gurin matayen, walla mafiya yawa. In ka ga miji yana musgunawa mata, wa matayensa ko wa matansa, to mafiya yawa matsalan ya fito ne daga gurinta. An kama ta, an ce ki haƙuri, ta ce a ni ba dan yi haƙuri ba, gaskiya na gaji da irin wannan, kullum ayi haƙuri, kullum ayi haƙuri. Idan ba da sanya ka je ka samu ba. Da ka shekara 10 kana ɗaukar ɗawainiyanta, amma sati guda in ba ka kawo ba, yanzu kun maganan yau daban na gobe daban. Wannan sababin ne kun manzon Allah ya ce su yan wuta ne. Manzon Allah an gwada masa wuta, ya ga mafiya yawa yan wuta mata ne. Sai wata mata ce, ya Rasulullah, lima, don me yasa? Sai manzon Allah ce fural ashira, suna burtucewa mazajensu ne. Manzon Allah ce inda za ka ɗauki ɗawainiyar ta tsawon zamani, amma sai rana ɗaya baka mata abin da ka sa wada ce ban taɓa ganin alkhairi a garin ka ko sau ɗaya ba. Ko ba su haka? Suna yi. A lokacin da ba ka aure ta, kafin ka aure ta a gidansu a ɗakinsu guda ɗaya ne, sun kai su biyar, kowa dace wata dace bulo da tsohon jallabiyan kaninta ne ta sa tsummo kara ta kulla bakin ta filo da shi, wata kwalaye dace nemo da sa. Amma a lokacin da ka haɗa mata kayan aure, ka yi komai da komai, aka kawo ta, a lokacin da ce ba ta ga amfani ko baka da amfani. Da Allah an banna matanmu ne, ina daga irin wannan? Ina daga irin wannan? Sai matanmu ne. Ɗalibanmu ce ba, mijinta ya kawo ƙara, ya ce mun tun safe ƙarfe 9 ko kobo bai samu a kasuwa ba, har ƙarfe 11 da wani abu sai dai a rukudi ya ɗan yi cefanensa da ya a cikin cefanen akwai alayyaho. Saboda ki sai hikiman da ki ɗan tsakin nan, ki ɗan yi kaza, ki ɗan yi hikima. Yana miƙa mata ko sai da jefe shi da alayyaho, ta ce an gaya maka ni tinkiya ne? Ce an gaya maka ni tinkiya ne? Wallahi matan da suke zaune gida ɗaya ba musulma ba, na ce mata haba ke ko wance, haba ke ko wance, ke ba ki ganin ina fita ba ki hanya je yi kosai in zo in kawo masa kuɗin, ko ba ki gani ne ɗibi kuɗin ya je ya kashe, ban taɓa ce masa komai ba. In ya dawo ce masa sandarawa sa sandarawa oga. Ke yanzu ba ki wannan wa mijinki, amma har ya je ya kawo miki kuma ki raina. Wanda ba musulma ba take faɗa wa musulma, kuma daga cikin ɗalibanmu da muke karantar da su. Kai wannan kayi tunanin karatun ina yake, karatun ina yake zuwa? Ke ne kina tare da mijinki shekara 20, shekara 30, wani sama da shekara 30, kun hayayyafa, maimakon ki yi haƙuri, ba ki da wani gidan da ya wuce wannan gidan, ba ki da wani gidan da ya wuce. In kin je gidan kuwa ba ki da wajen zama, ba ki da wajen zama, amma kin gagara haƙuri. Abin kunya wai ka gama da ta kai shekara 30 da mijinta, 20 da wani abu ta yi yaji, kin yaji kin je ina? Me yajin da naki? Wai saboda ya saba ya kawo abinci ba nama, yau bai kawo ba, kwana ɗaya kwana biyu bai kawo ba, ta yi yaji. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, abin takaici ne a ce a gurin mata musulmi ake samun wannan. Wallahi abin takaici ne. Maimakon da ke da mijinki ku ne wanda za ku haɗu ku rufa ma juna asiri. Ko babban bala'in da mata mu suka shiga ciki, wala daga lokacin da mata ta tafi babban yaro da kai, ya'ya biyu ne, uku ne, to yanzu kai ka zama shara. A da 'ya'yanka da yi, da 'ya'yanka ne da yi kawai shi kenan, kai amai da kai shara ne, baka sa abin da kake yi ba. Allah shi kare mu. Don haka dai mata mai zama dole su karanci abin da matayen manzon Allah sallallahu alaihi suke yi na mu'amala wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba in sun san ran manzon Allah ya ɓaci, suna iya bakin ƙoƙari wajen kawar wa manzon Allah ɓacin ransa. Na'am, sai na sai na yayyanka wannan labule din ya koma firalluka guda biyu. Wani hadisin manzon Allah yana kishingida akan wa'annan fililluka din. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun haɗa aka inganci wannan hadisi. Malashi alqiram bi ƙasar alkafu wasatr shine sutura, wasa wasahawa bil fatai sin Almuhmala, sinin mara ɗigo, waya sifatin takunu bayna yadil bait, wani yanayi ne wanda ake sanyawa a gaban ɗaki, shine labule ko? Malai ce wakila hiya taqun nabiza fil haid, shine labulan da ake sawa a jikin ƙofa wanda yake cikin katanga. Sai hadisi na uku, wani ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo hadisi da gurin Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara musu yadda, ya ce qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsaya miki Allah tabbata gare shi yana cewa kullu musawwirin finna, kowane mai hoto yana wuta. Yaj'alu lahu fi kulli suratin sawwaraha nafsan fa ya'zubuhu fi jahannam. Da a sanya masa kowane hoton da ya sanya masa rai wanda ba zai iya yi ba, kuma da a rinka masa azaba cikin wutar jahannama. Qala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas tarjumanul Qur'an ya ce wa in kunta la budda fa'ilan, in ba makawa mai yin hoto sai yayi hoto, fasna ash-shajara, yayi hoton bishiya, wa ma la ruha fihi, da abin da bai da rai. Wannan ya halasta kenan, ya halasta kai zanen gida, ya halasta kai planning din wani abu wanda bai da ya bai da rai. Wannan ba ana magana akan hoto ne, ba akan gunki ba, ba wanda zai sassaka gunki da laka a yi gunkin wani soja wai na tunawa da mazan jiya. A wasu jihohin musulmi akwai irin wayannan gumakan. Ranar tunawa da mazan jiya, tsofin sojoji da zuwa yi fareti monan gunkin a sa masa fulawa. Muka Allah taimake mu a nan garin babu, kuma Allah shi kare mu. Amma a jihohi akwai, kamar Bauchi akwai hoton dogon yaro, an yi hoton wani soja dogon yaro, duk ranar tunawa da mazan jiya da a yi masa fareti, sojoji za su yi masa fareti, a sa masa fulawa, a kawo wani limami ya yi addu'a ya sa gunkin fulawa. A garin musulunci ana bautan gunki. Wannan ba kan hoto ne, ba gunki ba. Gunki kan kwata-kwata wannan ba wani ma rangwame, wannan haramun ne kai tsaye. To amma garuruwan musulmi ana wannan. A wasu garuruwan kuma akwai gumaka na eagles, kama aboci steel akwai run about mai shaho, gunki ne aka yi na mai shaho, shaho ne eagle ne aka yi abin nan nashi gunki a garin musulmi ba. To me amfani wayannan gumaka? Ba da wani amfani. Me amfanin shi a garin musulunci, a garin da musulunci ya kafa, a garin da mafiya yawansu musulmi ne, da 'yan majalisunsu na tarayya da na kaza duka musulmi ne, amma a garuruwa akwai irin wa'annan hotuna, akwai irin wa'annan gumakan. Allah shi kare mu. Malam Salihu sai mai ci a sharh. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala fi kitabi Riyadus Salihin. Mawlifin littafi Allah shi masa rahama a cikin littafin Riyadus Salihin, fi babu ma ja'a fil musawwirin, babin da malai mana bayani akan hotuna. Ya'ani min alwa'idi shadid, akwai tsananin azaba mai tsanani. Wa zakara rahimahullahu ta'ala hadith Ibn Umar wa Aisha wa Ibn Abbas radiyallahu anhu. Sai malai Allah shi masa rahama ya ambaci hadisin Abdullahi dan Umar da Aisha da Abdullahi dan Abbas, Allah shi musu rahama. Malai ce wa taswir yanqasimu ila al-qismayn, hotuna sun kasu kashi biyu. Isman muttafaqun ala tahrimihi, akwai ɓangaren da malamai sun yi tifaki akan haramcin sa. Wa huwa an yusawwira ma fihi ruhu ala wajhi timsal, shine mutum ya yi hoton abin da yake da rai a ɓangaren kan mutumin mutumi min hashabin, na wani katako ne, a wajerin ko na wani dutse ne, au dinin ko na laka, au ma ashba zalika, ko abin da ya kama da wannan. Malace fa haza idza sawwarahu ala suratil haywan aw lil insan aw al asad aw al arnab aw al qird aw ghayr zalika, Ko mutum ya mutum mutumi, gunkin mutum ne, ko zaki, ko wani zomo, ko wani biri da wasu su, haza haramun bittifaq. Wani haramun ne da ittifaqin malamai gaba ɗaya, haramun ne, kamar yadda ne bayani a bakatu. Wa fa'iluhu mal'unun, mai aikatawa la'ananne ne, ala lisanin nabi sallallahu alaihi wasallam, akan harcen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'azzibu yawmal qiyamah fa yaqalu ahima khalaqt. Da yi masa azaba ranar alkiyama, Allah ce masa rayar da abin da ka halitta. Kun ga ba zai iya ba, kuma ga a ci gaba da masa azaba din. Mala ce wa fi hadisi ibn Abbas, hadisi Abdullah dan Abbas da manzo Allah ce kullu musawwirin finnar, duk mai hoto yana wuta. Fa in kunta labudda fa'ilan fasna shajara, in ba makawa sai kai hoto, kai hoton bishiyan, ji Abdullah dan Abbas. Wa ma la ruha fi, da abin da bai da rai. Mala ce wa qismus sani, kashi na biyu, taswiri ma la ruha fihi, mutum ya watan abin da bai da rai, misalin ashjar, kamar bishiyoyi, wa shams wal qamar wal nujum wal anhar wal jibal wa ma ashba zalika, hazi jaiza. Mala ce wannan ya halasta, lakin ma kana mukan nabat, amma banda abin da ya kyashi kuma yana bunƙasa. Bai ulama ai mallai juzu, a cikin malamai akwai wanda suna ganin bai halasta ba ko da bishiyan nema. Amma dai tunda mun samu ruwa da gurin Abdullahi dan Abbas, ai magana ya kare. Ina fatan mun fahimta. Na'am. Wasu malamai kuma suka ce fa yana wala yajuzu an yusawwira walau kana la ruha la, bai halasta mutum ya wata ko da bai da rai ba, ko da wannan abun bai da rai. Li'annahu fi hadisi sahih, da mai zo cikin hadisi ingantacce, an Allah qal, Allah ya ce fali alqul habba, in sun isa su halicci ƙwaya mana, aw li alqul sha'ir, aw li alqul zarra, ko su halicci ƙwayan zarra ko sha'ir. Kaga ba wanda ya isa, Allah shine mai halitta. Don haka akwai malaman da suna ganin ko wanda bai da rai din ma bai halasta ba, amma zance mafi inganci shine riwayan nan na Abdullahi dan Abbas. Balantana kawai mutum kuma wai ha kawai ɗauki hoto don tarihi, saboda shi ya fara karatu a jami'a, to yanzu akwai academic gown da ake sayawa da ai mai convocation ceremony ko idan a raba academic gown, a je a ɗauki hotuna saboda a tuna cewa shi ya yi BSc kaza, ya yi digiri ko ya yi diploma ko ya yi wani abu ne. Duk wannan hotuna ba na lalura ba ne. Na faɗa mata ba na lalura ba ne. A karke tambaya ka sai mun zo ƙarshe, ba tambaya cikin karatu. Na fata mun fahimta. Duk wannan inda kai Ahlus sunna na gaskiya ne, original ɗin Ahlus sunna, duk irin duk wannan hotuna ka nisance su. E tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu musawwirin finnar, in dai ba wanda ya zama lalura ba yanda kai ya dama musulunci kuma in abu ya zama lalura ba wani laifi. Ina ba ta mun fahimta. A ƙarƙashin ayan na hurmat alaikum almaytatu wal faman nutura gaira bagin wala adin fala ithma alaihi, sai malamai suka ƙa'idan su ad-daruratu tubihul mazurat. Ina ba ta mun fahimta. Duk da bayanan da muke, idan an fahimci bayanan shine me, idan abu ya zama lalura ba yanda ka iya, babu hali ka yi karatu a jami'a, dole sai ka ɗauki hoto da academic gown, to shi ke. In kuma akwai hali, to shi kenan, ka yi watsi da shi, ka yi karatun ka kawai. Ina fatan mun fahimta, Allah ya samu dace. Na sai hadisi na huɗu. Wa anu, an karɓo daga gurin shahari yau shi Abdullahi dan Abbas, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce ƙala samitu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam ya ƙol, na ji manzo Allah sami ci Allah tabbata a gare shi yana cewa man sawwara suratin fi duniya, duk.
Duk wanda ya suranta wani hoto, ya yi hoto a duniya, kullifa an yanfa fi huru yawmal qiyamah, da a tirsasa shi ranar alkiyama ya hura masa rai, walaysa binafin, kun bai sai ya hura masa rai din ba, da a rinka masa azaba a ce hura masa rai mana, sa masa rai, ba zai iya ba. Haka da ita kan masa azaba har illa masha Allah. To hakan me yasa ka ɗauki wani hoton baban ko saboda ka rinka tunawa da shi? Kai masa addu'a mana. Za mu zo mu karanta a hadisi nan gaba, hadisan da za su zo. Manzo Allah ya zo ga an yi hoton Annabi Ismail da Annabi Ibrahim a Kaaba, an zana, manzo Allah yana gogewa yana ce ashaddun nas azaban yawmal qiyamati almutasawwirun. Duk wa'ina hadisi ba su gamsar da wani ba, a wai shi har yanzu a hoto yake. Kamar da dai bayanin ka samu malaman sufaye na gaskiya, malaman sufaye na gaskiya ba su hoto ba, su yadda ma da hoto ba, ba su yadda da hoto ba. Sai da sufayen yau me su hoto duk a cikin ɗakin zama an kewaye da hotuna. Wannan kuskure ne. Kai wani ma ba ya tsaya a gida ba, har masallaci ana sa hoto. A masallaci a sa hoto, ɗakin Allah a sa hoto. Ai ka so na an yi nisa da karantarwar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan wannan kaga hoto a wuya, kaga hoto a cikin abin hawa, me hoton zai maka? In akwai wanda a manna hotonsa da sunan sha'awa, ya kamata a manna hotonsa? In kariya kake nema, inda a manna hoton wani akwai kariya, hoton wada a manna? Amma ga abun mamaki ga mutum musulmi yana idiyayin musulunci ya manna hoton wani malami a cikin motarsa, a cikin mashin ɗinsa. A lokaci guda inda dai ga wani kirista kuma ya manna hoton Annabi Isa a cikin motarsa, zai ce wannan kirista ne. Da malamin da ka manna hotonsa da Annabi Isa, waye gaba? A ba mamsa waye gaba? Annabi Isa alaihi salam. Amma saboda me yasa ka kyamaci manna hoton Annabi Isa? Saboda Annabi Isa bai karantar da haka ba, manna wannan hoton kafirci ne. To balantana da bai kai Annabi Isa ba, in an faɗa wani tare kayan ba ya ce kaji su, kaji su, ko gaskiya ba za faɗa ba, sai abin da kake so, sai abin da kake so. A shekarun baya ba, wallahi ba a san musulmi ya sa hoton wani a wuyan shi ba, ba Ahlus sunnan ba, har wa'inda ma ba su nata suka da sunnan ba. A yau ne aka samu cewa a manna hoton wani, in ka zo faɗuwa ka kira sunan manzon Allah ko ka kira sunan wani malamin da kai kace ganin mutumin kirki ne. To ina bambanci da wanda in ya zo faɗuwa da ce Jesus? Ina bambanci da wanda in ya shiga cikin wani tsanani zai kira Annabi Isa alaihi salam? A lokacin da inda zaka ga wani zai wuce ya ce Jesus din ya tuntube, me zaka ce? Zaka ce wannan kafiri ne. Saboda me yasa? Ya nemi agajin wani Allah. To kai ka zo faɗuwa ka kira sunan wanda ma bai kai sabon Annabi Isa ba, wa ya fi cancanta a kafurta shi? Amma ba sai ya ce ana kafurta musulmi. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ba muna faɗin wannan magana don mu ci mutuncin wani ba ne, wallahi don mu faɗi gaskiya. In don mu ci mutuncin wani ne, wallahi ba mu da komai, kuma sai Allah ya tarwatsa lamarin mu. Amma faɗa ne domin mu fita. Allah ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. In ba din wannan ba sai mutane shiru kawai. Li halaka man halaka an bayyana wa Yahya man haya an bayyana. Allah ya samu dace. Wannan hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sa da aka inganci hadisin. Sai hadisi na biyar, wanda shine hadisi na 1682. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala, an karbo hadisi da gurin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda, qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sai mici Allah tabbata a gare shi yana cewa inna ashaddan nasi azaban yawmal qiyamati al-mutasawwirun, wanda suka fi kowa tsananin azaba ranar tashi alkiyama masu yin hoto. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun haɗa ka inganci wannan hadisi. Sai hadisi na shida, wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala, an karbo hadisi da gurin Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi kara masa yadda, qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsamici Allah tabbata a gare shi yana cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukake yana cewa, hadisin al-qudsi kenan, wa man azlam mimman dhahaba bi khalqi khalqi, Ba wanda ya fi zalunci fiye da mutumin da yake kamanta halitta irin yadda na halitta. Bai laluƙun zarra, su halicci ƙwayan zarra mana sun isa, aw liyakhluqul habba, ko kuma su halicci ƙwayan sun isa, aw liyakhluqu sha'ir, ko kuma su halicci sha'ir mana. Kaga ba wanda isa iya ko? To tunda ba za ka yi ba, me kake kwaikwayon abin da Allah ya yi? Har ka yi hoto. Kuma wannan hoton ma ku je ku tambaye mafiya yawa, ko da malamai ne ma na zamani, ɗaukan wannan hoton bai da fa'ida. Abin da nake nufi, ba malaman da suke danganta kansu ma da addinin musulunci ba. Wayannan hotunan ba, akwai wani yanayin da masu asiri ɗan kur suke amfani da hotunan wayanda suke so su yi musu tsafi. Saboda kaman kuruwa ne, suna satan kuruwan mutane da hotunan wa'innan mutanen da suke amfani. In baka sani baka sani. To amma da daman mu muna amfani da wannan hoton kamar wani abin kirki. Duk abin da manzon Allah ya hani, ko mun gano fa'ida abin ko mun gano ba, wallahi yana da fa'ida. Duk abin da manzon Allah ya umarni ya aikata, ko ka gano fa'idan ko baka gano ba, wallahi akwai fa'ida. Tunda Allah ya ce, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ba mu aiko ka ba sai rahama ga dukkan mutane. Ashe duk abin da manzon Allah ya faɗa, wallahi akwai jinƙai, akwai tausayin al'umma a ciki. Amma da ga wani manzon Allah ya ce shi ko a jikin shi, ba wani ba ne faɗi ba, ba malami na ba ne faɗi, ba malamin kai faɗi, malamin duniya ne ba gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da in baka mutunta maganar manzon Allah ba, to maganar wa ka mutunta? Kuma da damun mu da a samu muna mutunta maganar wasu fiye da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Sai hadisi na bakwai a cikin babi din shine hadisi na 1684. Wa an Abi Talha radiyallahu ta'ala anhu, an karbo hadisi da gurin Abu Talha, Allah shi kara masa yadda, ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya ce, la tadkhulul mala'ikata baitan fihi kalbun wala sura. Mala'iku ba su shiga gidan da akwai kare ko hoto. Muttafaqun alaihi. Bukhari da Muslim sun haɗa kan ingancin wannan hadisi. Malamin da karanta littafin Imamu Zarnuji a gurin Ta'limul Muta'allim, malamin bai da ma alaƙa da Ahlus Sunna, amma abin da zai baka abun mamaki, ya faɗa mun wannan hadisi kuma ya ce mun in hoto ba zama na lalura ba, haramun ne mutum ya ji. Kuma wallahi malamin malami ne na ɗariƙa. Shekaran da ya gabata ya rasu a Bauchi. Amma yau kai ka yi tunanin wa'inda suke nasabta kansu da irin wa'innan malaman, ina aka kai su? Duk wa'innan hotuna da kaga ake manne-manne ba, a shekara 40 baya babu su. Ba mu manna wa'innan hotuna din. Duk wani malamin da na gan shi babban malamin ɗariƙa ne a gari, ya kai malamin ɗariƙa, ba za gana manna hotuna ba. Ko maulidi ne, a irin yadda ake maulidin yanzu, a shekara 40 baya lokacin muna firamare, wallahi ba irin wannan maulidi ake ba da a Bauchi. Wallahi lokacin muna firamare, kawai an zaga gari ne shikenan, da daddare ishiriniya a karanta Alburda shikenan. Ba ma haɗa maza da mata a wajen maulidin, maza ne ziriya, maza ne ziriya, ana kewayen maulidi a jihar shikenan an gama. Amma yau ba, akwai ma rawa da ake nasabta da annabi. Akwai abubuwan da ake wanda ɓatanci ne ma a nasabta wannan abun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan kuma son annabi. Kuma ranar tashi alƙiyama kowa sai ya yi bayani ma Allah. Annabi ne ya ce ka yi, shikenan. Ya ce ka yi, shikenan. Baka in bai ce ka yi ba, to wa ya ce ka yi? Ranar su wayanda aka nasabta abun maganin su za su barranta. Da aka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wannan magana ba muna faɗi don mutuncin kowa ba ne. A'a, sai dai mu sauke nauyin da yake kanmu, abin da muka sani.
Allah ya samu dace. Sai hadisi na takwas a cikin babin, hadisi na 1385. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo hadisi da gurin Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara musu yadda, ƙwale ce wa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Jibrilu an ya ce mala'ika Jibrilu sun yi ya alƙawari da annabi akan da ya zo. Fabarras alaiha tashtadda ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ɗauki tsawon zamani har manzon Allah ya shiga damuwa, mala'ika Jibril bai zo ba. Fakar da falaki yahu Jibrilu, sai manzon Allah ya bi sai mala'ika Jibril ya shi fashaka ilayhi, manzon Allah ya faɗa masa cewa yaya kwana biyu baka zo ba? Faqala, sai mala'ika Jibril ya ce innahu la nadkhulul bayta fihi qalbun wala sura. Muka sani mu mala'iku ba mu shiga gidan da akwai kare ko hoto. Mala'ika Jibrilu bai zo gidan manzon Allah ba. Sasa da manzon Allah ya fito sai suka haɗu da mala'ika Jibrilu a ƙofar gida. Mala'ika Jibrilu kwana biyu ce muka sani mu mala'iku ba mu shiga gidan da akwai hoto ko akwai kare. A wani ruwaya kare ne Alhassan da Husaini suka kawo, karen ma yana ƙarƙashin gadon ɗakin manzon Allah, manzon Allah bai san da karen ba, amma Allah ya faɗa wa mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu bai shiga ba. Sai da aka je aka bincika aka ga wannan ɗan kwaikwayo ɗin, manzon Allah ya ce a fitar da shi. Jami'a da aka ga musulmi ne ba wai ya ajiye karen ma a gidan shi ba, a karen da ya buɗe shi ne yana cutar da mutane akan hanya. Kai ka yi tunanin ayo ina musulunci yake, ina musulmai suke. Allah ya samu dace. Sai hadisi na tara a cikin babin, wa an Aisha ta radiyallahu ta'ala anha qalat, an karbo hadisi da gurin Aisha, Allah shi kara mace da tace wa adar Rasulullah sallam Jibrilu alaihi salam, malaika Jibrilu ya alƙawari da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fi sa'ata an ya ce a wani lokacin da zai zo masa, fa ja'at tilka sa'al wa lam yatihi, sai lokacin ya zo malaika Jibrilu bai zo ba. Qala tace wa kana biyadi asal, a hannunsa akwai sanda, faɗa radahu min biyadi minadi, sai manzo Allah ya jefar da abin da yake hannunsa, wa ya kula yana cewa ma yukhlifu Allahu wa'adahu wala rasuluhu, Allah ba ya saba alƙawarinsa, manzanninsa ba su saba alƙawarinsa. Sun maltabata, sai manzon Allah ya waiwaya, fa iza jirun wa qalbun ta tasiri, sai akwai kariya ƙarƙashin gado. Fa qala mata da kala zal qalb, sai manzo Allah ce yaushe aka shigar da wannan karan? Fa qul, zai ce masa wallahi ma da raju bi, ni ma ban san da shi ba. Fa mara bi fa akhrij, sai manzo Allah ya ce a fitar da shi, aka fitar. Fa ja'a Jibrilu alaihi salam, sai mala'ika Jibrilu ya zo wajen manzon Allah, sai mi ci Allah tabbata gare shi. Fa qala sallallahu, sai manzon Allah sai mi ci Allah tabbata gare shi ce wa adatni fajalastu laka walam ta'tini, kai ma alƙawari da ka zo baka zo ba, na zauna baka zo ba. Faƙala, sai malaka Jibril ce mana aniyal qalbul ladhi kana fi baitika, abin da yana ni zuwa karen da yake cikin ɗakin ka, inna la nadkhulu baitan fihi qalbun wala sura, mu mala'iku ba mu shiga gidan da akwai kare ko akwai hoto. Muttafaqun alaihi. Duk da wayannan hadisi suna karantar da mu mai haramcin ajiye hoto a gida in ba wanda ya zama lalura ba. Sai za mu yi ta mai kar wani ya ce to hoton kuɗi ba, hoton kaza ba, sai wanda ya zama lalura. Na kuɗi ya zama lalura, baka da iko a kai. Wanda muke magana na enlargement da kai karara ta a ɗakin ka da hotunan da ka mammanna, shi ne muke magana, shi ne ake magana a kansu. Wannan ba littafin yan izala ba ne, na Riyadu Salihin ne na Imamun Nawawi. Ina fata mun fahimta, karkace ɗan izala ne faɗa, a'a, Imamun Nawawi ne, ni karantawa nake yi. In baka ga wajen baka zo a gwada maka. Allah ya sa mu dace. Rawa Muslim, Muslim ya rawaito. Wa nabi tiyahin Habba bin Husayn qala, ya ce qala li Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala an, Ali dan Abi Talib ya faɗa mai ala abasaka ala ma ba'athani alaihi Rasulullah sallam, shin baran aike ka ni ma yanda manzon Allah ya aike ni ba? Allah ta da asuratin, kar ka ga wani hoto a cikin wannan gari illa da masu ya face ka ɗauki hoton. Kun ga idan akwai gwamnati na musulunci, Shugaban musulunci da yasa duk wani hoton da aka mammanna ji a kaure shi, balantana gunki. Amma babu gwamnati na musulunci, sai ka yi haƙuri, sai in yi haƙuri, in ya kama kanmu mu nisanta. Shi kenan, ina ba da mun fahimta. Kar mu ɗauki zafin kai, addini ba da zafin kai. Abin da kake da iko ne aka yi da aka yi, akwai abin da hukuma ne suke da iko su da su yi. Ina fatan mun fahimta, Allah ya samu dace. Wala qabran mushrifan illa sawaitu. Babu wani kabarin da na daga shi ya wuce tagi ɗaya. Manzo Allah ya ce masa yana sai ka daidaita shi ya zo tagi ɗaya. Sai za kuskure ne a ji ayi tsoro da ka a daga kabari ya wuce tagi ɗaya, kuskure ne. In an yi biso daga kabarin da za a yi bare wuce tagi ɗaya ba, ba kuma a ce wai duk ƙasan da aka fito da shi daga rami sai an mai da shi ba. A'a, in ya iya yanda shari'a a baje shi a ƙasa. Ina ba ta mun fahimta. Domin wasu na da wani shirme wa ce duk ƙasan da aka fito da shi dole sai an mai da shi, sai ga kabari ya yi tozo sosai ya wuce taki ɗaya. To duk kabarin da ya wuce taki ɗaya daidai tashi ake ya tsaya ya taki ɗaya kare wuce. Haka manzo Allah ya tura Sayyidina Ali, Allah shi ƙara masa yadda, shi ma ya tura wani sahabi ya ce ni ma nan tura ka kamar yadda manzo Allah ya tura ni. Lokaci akwai gwamnati na me? Na musulunci. Allah ya samu dace. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Shine hadisi na ƙarshe a babin. Insha Allah anan dan tsaya, abinda na faɗa ne daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskure, ina buƙatar gyara inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ya fi mana. Na me kake cewa? Na'am. Na'am. Yawa, abinda na manta ban yi bayanin sa ba kenan. Na hotunan da suke cikin waya kamar hotunan TV. A duka wani abin da ake nufi su ba su shiga ciki ba, saboda su ba wai za ka ajiye suka yi ɗauka su ba ne. Daga lokacin da ka kunna wayan da sai ka kashe. Ɗaya ne da hoton TV. Ina ba ta wata kaga an ka kashe shi babu shi. Shi kuma hoton da ka ɗauka ka ajiye shi ba yana nan. Ina ba ta mafahimta, wanda wannan bayanin yana na cin akamu sura na Bin Baz. Ya kawo bayanai akan maganan passport, akan maganan ID card, akan maganan kuma abu na TV da kuma na hotuna da suke cikin wayoyi. Wallahu ta'ala alam bi su dai wayannan ba su ga cikin haramci din ba. Ina fatan sai dai wanda malamai suka bayani, in ma na wayan ne ya bari akan screen ɗinsa ko ya kashe wayan ana gani. To amma idan ya sai ya kunna ne ake gani, wannan ba su ga ci ba. Ɗaya ne da matsayin TV, ba su ga cikin haramci na wa'incan hotuna ɗin ba. Wallahu ta'ala a'lam bis-sawab. Amin. Allahumma izzina bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin farad sharru alayhi. Allahumma man aradana bi kaidin fakirhu ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qahir ya zal jalali wal ikram. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa la umurina ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qahir ya zal jalali wal ikram. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.